أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wannan gari mai albarka wanda ya tattaro al'umma daga sassa daban-daban domin gudanar da karatuttuka na addinin Musulunci a ƙarƙashin wannan tahiya mai dubin albarka. Allah ƙara mata albarka, Alkitabu wa Sunna. Wannan gari na Game gari ne mai ɗimbin tarihi na malamai. An umarce ni in ce wani abu akan wannan mimbari mai tarin albarka. Yau muna goma ne ko? Na? 11 ko? Yau muna 11 ga watan Jimadal Akhir ko? Hijiran ma'aiki 1442, wanda ya daidai da ashirin da wani da uku ne? Na'am, 24 ga watan biyu, miladiya 2021 in sahha tarih. A watan ɗaya ne, afuwan, na ce watan biyu, na gode. Na'am. A ɗan uwa da ya sauka, Allah sakan ya mishi da alkhairi, wanda ya yi bayani, bayani wanda yake wanda ya kamata kowa ya lura da shi. Don haƙiƙa, ‘yan uwa, malami wanda ya sauka yi magana akan ilimi ya taɓo ɓangaruka da dama wanda kusan in muka kalli karkaranmu, muka kalli ƙauyukanmu, muka kalli al'umma, to haƙiƙa muna da buƙatuwa gaya gurin taimakawa ta wannan fanni na ɓangaren ilimi. ‘Yan uwa, ku sani fa, ibadar jahili ba a amsarta. Ba a amsar me? Ba a amsar ibadar jahili. Wata rana wani sahabi ya shiga masallaci, ya kabbarta sallah. A cikin sallan nan babu natsuwa, babu cika rukunai. Haka ya sallame, ya je samu manzo Allah ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Ya yi manzo Allah sallama, manzo Allah ya amsa wannan sallama ce, "Koma ka sake sallah." Sai da yi haka har sau uku, ya ce, "Ya manzo Allah, irin wannan sallah ce ni iya." To kun ga wannan illa ta kaɗan daga cikin illolin jahilci kenan. Abun baƙin ciki, wani malami yana sai da littattafai, na huce haka sai ya kira ni, ya ce, "Haƙiƙanin gaskiya masu da'awa sai kun tashi tsaye." Ni ce, "Me ke faruwa ne?" Ya ce min wata mata ta zo tana mai tambaya, wai idan an yi kwanciyar aure har akwai wankan janaba? Ya kalle ta ƙasa da sama ya ce, "Ke, shekara kina da ya aure?" Ta ce, "Shekara 15." Sun samu kusan ɗiya tara, amma ba ta san ana wankan janaba ba. Abin ta fahimta, in ba fasikanci aka yi ba, to ba wannan ba a kiran shi wankan janaba. Saboda haka, 'yan uwa, Ƙalubale ne musamman mu a nan cikin wancan cikin Yamai kenan fa. Cikin Yamai inda ake ganin akwai kullum wa'azi gidan rediyo menene ko? To, kun ga kaɗan daga cikin illolin jahilci, yin ibada ba akan yadda musulunci ya tsara ba. Haƙiƙanin gaskiya yan uwa, muka ɗauko magana, duk da ba shine maudu'i na ba, an ce yi bayani akan abin da ya shafi a sunna, menene sunna da kuma wajabcin aiki da ita. To sai nake dan bayani akan wannan malamin da ya gabace ni. Abin da ya shafi ilimi, haƙiƙa iyayen yara ku ƙara ba da ƙaimi ɓangaren sa ɗiyanku makaranta. Abu na gaba, mun san yanayin rayuwar ƙauye da yanayin abubuwa, to sai an zamanto ana tattaunawa, ana kamar yadda aka saba muna ganin wasu garuruwa da suke tattaunawa akan matsalolin karatun ɗiyansu. To kowane ƙauye kuma ko kowane gari, to shi ƙoƙari wannan tsari zai taimaka gurin yadda za a yi ɗaukar ɗawainiyar malami wanda zai karantar da ɗiya maza da mata. Mun san da yawa jama'a suna kukan akwai talauci, akwai wasu abubuwa. A ɗaya daga cikin 'yan uwa malumma na kuma, Malam Tayar, yake cewa mahaifi duk lokacin da ya lura bai iya ɗaukar ɗawainiya ta biyan kuɗin ɗiyan shiga baki ɗaya, to ba laihi ne ba ya zaɓi masu ƙoƙari, masu hazaƙa, ya sa su ɓangaren ilimi. Su kuma fa'yancan sai ya duba wani suka fi iyawa, wani aiki suka fi iyawa, su ma ya tura su, sai a rarraba. Wannan ne shine yan uwa taƙaice. An yi umarni cewa in yi bayani akan abin da shahi as-sunna. Malamai gaskiya sun yi bayani, har na so ma in ce ni ina ga darasin na an huta ni, ba sai na ce wani abu ba dangane da abin da ya shahi sunna, yadda malamai suka ƙoƙari, Allah ya saka musu alkhairi. A sunna hanya ce ta abin da ya shahi tarihi, ko kuma yadda mutum zai gudanar da rayuwar shi, kyakkyawar rayuwa ko kuma me mummunar rayuwa. Wannan ɓangaren malaman lugha kenan. Amma malaman usul da malamai na hadisi sun tafi akan cewa in an ce sunna shine dukkanin abin da ya zo ko ya hito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma aikata aikata nashi, ko kuma aka aikata wani aiki a gaban shi bai yi inkari ba sai ya tabbatar da shi. Wannan shine sunna wajen malaman usul fiqh da kuma malamai na hadisi. Malamai na fiqhu in suka ambata maka suka ce sunna, to suna bayani ne akan cewa wani hukunci daga cikin hukunci wanda bai kai darajar farilla ba ko wajibi ba, shine sunna wajen malamai na fiqhu. Za ga ana cewa wanga babu sunan sala, babu kaza, babu kaza. Malamai na da'awa da karantarwa a wajensu in ka ce a sunna shine kishiya ta bid'a, ma'ana abin da ke gogayya da bid'a. Ayoyi da hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun yi umarni da bi ko kuma da koyi da sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa cewa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولو الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون.
إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا.
Barakallahu fi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wa'inda suka amsa kira ta risala ta addinin musulunci, ati'u Allah wa ati'u rasul, kuma Allah biyayya, kuma annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam biyayya, wa ulil amri minkum, da jagorori, shugabanni, malumma, da kuma duka wanda ya yi rataya kai mishi biyayya kamar mahaifanka. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Idan kuka yi saɓani, ma'ana wani abu ya shiga tsakankaninku, to hanya mafi sauƙi ta samun mafita daga wannan saɓanin naku, ya ku al'ummar musulmi, shine ku koma zuwa ga Alƙur'ani, kamar yadda ɗan uwa da zai ta bayani akan riko da Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku mai da wannan hukunci naku zuwa ga hadisan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duka wannan ya gudana a ƙarƙashin maganganu na magabata, tun daga sahabbai da tabi'ai da tabi'it tabi'in. Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙara jaddada muna muhimmancin bin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Allah ce ƙul, ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, faɗa ma Yahudawa da Nasarawa da suke alfahari cewa su ne suke kan daidai, da kuma waɗanda suke kamantacceniya da su, abun ba magana baki ne ba, ba magana cika baki ne ba. Ƙul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Idan da gaske ne cewa kuna san Allah, abin da kuka faɗa cikin zuciyarku na haka yake, kuna san Allah, to fattabi'uni, ku bi hanyata, ku bi sunna ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In kuka yi haka, yuhibbukumullah, Allah subhanahu wata'ala zai so ku, zai daga darajarku, zai daga matsayinku, zai kankare muku zunubanku. Allah shi kuma mai gafara ne, mai jin kai ne ga bayi. Abinda suka aikata na kuskure yana yahe musu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gurare daban-daban. Wani guri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, man atani faqad ata Allah. Dukkan mutumin da ya riƙe abin da nizo da shi, yayi riko da shi, to haƙiƙa ya ma Allah biyayya. Wa man asani, dukkanin mutumin da ya saba min cikin sunnata, to wannan ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Muttafaqun alai. Wani hadisi manzo Allah ke cewa, kai, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Dukkanin al'ummata sai sun shiga gidan aljanna sai dai wanda ya kiya. Sahabbai suka yi mamaki, wa man aba ya Rasulullah, ya manzo Allah, da Allah wa zai ki shiga gidan aljanna? Ba mu labari ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ce man aqani dakhala aljanna, dukkanin mutumin da ya riƙe sunnata, abin da ne ce yana aiki da shi, yana aiki kamar misali wankan gawa zai irin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aure a gidan shi za a yi zai irin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ya samu irin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An gani ai suna da yawa abubuwa. Rabon gado irin yadda manzan Allah ya karantar da al'umma, yin sallah haka nan. To idan ka zamanto akan wannan tabarki, manzo Allah ya ce za ka je gidan aljanna. Amma dukkanin mutumin da yake mukhalafa, yake saba mu sunnata, faqad aba, to shine yake shiga gidan aljanna. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wani guri domin ƙara jaddada cewa wajibi ne bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma atakum rasul.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Allah subhanahu wa ta'ala ke ƙara jaddada mana cewa wa ma atakum rasulu fakhuduhu, dukkanin abin da manzo ya zo muku da shi na shari'a da akhlaq, ɓangaren aqida, ɓangaren sauran mu'amaloli, fakhuduhu, to ku riko da wannan. Wa ma nahakum anhu, abun da ya ce kakku yi, to fantahu, ku hannu daga wannan, ku hannu daga wannan. Wani guri Allah da yake ƙara jaddada mana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ya ce tabbas haƙiƙa abin koyi mai kyau ya kasance gare ku ya ku wannan al'umma. Amma ga waye? Ga wanda ya kasance yana neman samun ma'ana gidan aljanna, yana mai aiki don lahirarsa, wanda shi ba shi ne manufar shi ba, shi ko oho. Wata rana ko kuma mana wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa habbai wa'azi, kamar yadda ya zo a cikin hadithun Irbad bin Sariya, yake cewa manzon Allah ya mana wa'azi wata rana, wa'azin da ya girgiza zukata, hawaye suka kwalla, suka dinga zubo da hawaye. Sahabbai suka ce ya manzon Allah, wannan wa'azin da kake mun a yau, kai ka ce mai wa'azin ban kwana, kai ka ce daga wannan wa'azin shi kenan ka sallame da mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'ausina ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, fa'ausina, imuna wasiyya, kai muna nasiha. Ma'aiki yake cewa usikum bi taqwallahi ta'ala. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina muku wasiya da jin tsoron Allah. Me jin tsoron Allah? Kai ƙoƙari, kai musulmi, ke musulma, ki aikata aikin da zai kai ki gidan aljanna, ki yi aikin da zai nisanta da ke daga mai wuta. Manzo Allah ce ina umurta ku bi sam'i wa ta'a, ku zamanto kuna da saurare, ma'ana kuna zuwa halka ta ilimi, ɓangaren darussa kuna ji, kuma ku zamanto kuna da biyayya, ku zamanto akwai biyayya a cikin al'amuranku. Gidan aure, mata aure a same ta da biyayya, kai ma ɗa a same ka da biyayya ga mahaifa, a same ku gaba ɗaya musulmi, al'umma musulmi a same ku gaba ɗaya muna biyayya ga dokokin Alƙur'ani da sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce me yasa ni sai muku haka? Kai ko da an Sa muku bawa ne ku biyayya a cikin haka nan, saboda duk wanda yi ba yayi tsawon rayuwa, ma'ana Allah ba shi wani ɗan lokaci wanda yake nuna maka mu'ujiza ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zai karantar da al'umma kamar da usulun Qur'ani, a karantar da al'umma kafin al'amari ya auku, an karantar da al'umma wannan al'amari. Misali, daga cikin hadisai da suke bayani akan me zakko fitina da alamomin kiyama, wannan in ba gidan musulunci ba inda za ka samu wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za ku samu saɓani a bayana, za a samu saɓani. Wannan saɓani ya faru tun lokacin da me aka kashe Sayyidina Umar, aka zo aka Sayyidina waye Uthman. Fitintunu suka yawa gidan musulunci, ƙungiyoyi suka yawa daban-daban daban-daban, tun daga Kawarij aka samu Mu'tazilawa daga sunan. Shi yasa wani hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa Yahudu sun kasu gida 71, kashi 70 ɗin nan dukansu makamashin wuta ne saboda sun canza. Nasara za su kashi kashi 72, 70 da nawa da ɗaya wuta, ɗaya ne aljanna. Manzo Allah ce ni kuma al'ummata za ta kasu, za ta yi rabu, za ta yi far'i far'i, rarrabuwa daban-daban har 73. Manzo Allah ce kuma kashi 72 sai sun je wuta, kashi ɗaya ne zai je aljanna. A gaban sahabbai aka faɗi wannan magana, suka ce ya manzo Allah, wane ne kashi ɗayan nan? Faɗa mu da shi. Saɓanin ni ko kai, an ce a zo zuwa ga littafin Allah, a zo a yi riƙon sunan hadisai, sai ka ce hadisan nan wai saɓanin suke kawa. Ya mutum zai addini babu hadisi? Ba yadda za ka yi ka gina addini babu sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗauko Allah ta me wa aqimus sala, ka tsaye da sallah. Sai tun daga Fatiha har zuwa Nas, ka kawo yadda aka kawo sallolin nan guda biyar da rako'in nan da komai da komai ka kawo. In ka ce baka aiki da hadisi, ka kawo da za ka yi. Ko sallar rabi da rabi ce. Sauran nafilfili da suka zo, ka kawo yadda aka kasu cikin Ƙur'ani. Hadisi shine ke bayani akan abin da mai yake mujmal na Alƙur'ani. Ƙur'ani zai ishara zuwa gare shi, sai sunna ta zo ta warware wannan bayani ta amana, sai bayani filla filla. Ka ɗauko maganar zakka, Allah ce dai a bayar zakka, amma kaka za a bayar zakkan nan in shanu sun kai 30? A cikin Ƙur'ani aka samu ko a hadisi? A hadisi. Raƙumma in sun kai 25 misali, a ina ne? Gashi nan ai Ƙur'ani dunkulewa ya ce a bayar zakka, amma sunna take bayani. Wannan yake nuna maka wajabcin rikon sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce fa alaikum bi sunnati, ina umurtar ku ku riƙe sunnata, wa sunnatul khulafa'ir rashidin, da sunnar kalifofina Abubakar Siddiq, Umar al-Faruq, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib. Manzo Allah ce kuma wa iyyakum wa muhdathatil umur, ina kashe ku, ina tsawatar da ku, ina muku gargaɗi da me? Da sababbin abubuwa, da sababbin me abubuwa. Shi yasa malamai magabata suka ce duk lokacin da ka ga mutum na wata bid'a, to in ka bincika ya bar wata sunna ce. Ka ɗauko salati Ibrahimiyya wanda yake da rijista tun daga ofisin, tun daga ma'ana bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma an tambaye sai daga baya me aka labarta mai, yace to faqulu Allahumma salli ala Muhammad. Sai mutum ya ce maka me? Na'am, ya dora ka akan wani zikiri ko akan wani salati wanda babu umar na Allah.
Hadisi ya tabbata, manzo Allah ce duk wanda ya kirkiro wani sabon al'amari cikin wannan addini namu wanda babu umarni a ciki, fa huwa raddun, to an maida ma da kanka ya kai dan uwa. Kamar yadda wannan sahabin yayi sallah ba daidai ba, manzo Allah ce ka je ka sake sallar da sallar da ba ta yi ba. Wata rana wasu sahabbai ta nuna musu su ma majiya ƙarhi ne, suka ta ya kamata mu je gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu tambaye da yake ibada. Suka shiga, hadisin Anas kuma muttafaqun alaihi, suka je suka tambayi mata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ya hike ibada, ya hike kaza? Suka labarta mai. Kai, sai suka rena ibada suke kai manzo Allah an gafarta ma kurakuran shi, an ba shi matsayi mai girma, yana wannan, yana tsayuwar dare, yana azumi. Wani ya ce to ni maganan kwanan dare daga yau sai yau na yanke kwanan dare, ƙiyamun laili kawai, tsayuwar dare zan dinga yi. Wani ya ce shi kuma magana ta abinci da rana ba taso ba, azumi kullum zan dinga azumi. Wani ya ce ni kuma magana wa in ya arme ba ta taso ba. Me wannan kisa take nuna maka? Illolin bidi'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shigo gida aka labarta mai ga wasu mutane sun tambayi ibadarka, an ba su labari, wani ya ce shi daga yanzu ba kwanan da kullum kiyamun laili, wani shi kuma azumi, wani shi kuma ce ba ruwan shi da yan arme. Manzan Allah kai tsaye sallallahu alaihi wasallam ya hau mimbari ya yi kutuba, ya ce na yi kujin tsoron Allah, kuma ina mai ina ƙiyamun laili, kuma ina kwana, ina kwana, ina hutawa, ina azumi, kuma ina ta abinci, ina mai aure, ina aure. Me hadisi yake so nuna maka? Illar yin bidi'a. Azumi bai da kyau ne? To amma me yasa aka hana su? Saboda ba su aje shi ba inda ya dace. Haka ne ko ba haka ba? Azumi yake nan dan uwa, qiyamul laili da Allah, qiyamul laili ba ta da kyau? Tana da kyau, amma kuma an hana su. Me yasa? Saboda sun wuce, sun yi guluwi. Yin aure umarni ne Allah yi ko fankihu ma taba lakum minan nisa, misali. To haka misali ka ɗauko abin da ya shahi karatun Alƙur'ani, manzo Allah yake cewa akwai inda aka hana ni karatun Alƙur'ani. Kai mai cewa an ba zikiri ne bai da kyau, a'a, kai irin yadda manzan Allah ya shine ake so kai. Ba wai zikirin naka ya zama to yana da alaka tun daga manzan Allah, ma'ana yana da rijista daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana akwai umarnin manzan Allah a cikin wannan aiki naka. Ma'aiki yake cewa an hana ni in karanta Alƙur'ani lokacin da nake mai ruku'i da kuma mai sujuda. Karatun Alƙur'ani bai da kyau? Yana da kyau, umarni ne. Wani gurin ma manzo Allah yake cewa yana kai ƙara, ya rabbi inna qaumi takazu.
يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Manzo Allah yake kai ƙara wa'anda mai suka ƙaurace wa karatun Alƙur'ani, suka ƙaurace wa karantar da ɗiyansu Alƙur'ani, suka ƙaurace ma ko kuma suka ƙaurace ma mai hukunci da Alƙur'ani da abin da Ƙur'ani ya zo da shi, ya su juya su yi juha da shi, ba su aiki da shi. Manzo Allah yake ce ya Ubangiji, ga wasu mutane nan sun riƙi wannan littafi naka abin ƙauracewa. Haka har manzo Allah na kai ƙara. To ɗan uwa musulmi, duk lokacin da ka ji ana magana sunna, ana magana akan bidi'a, wannan bidi'a tana rusa aiki, kuma mai bidi'a Kana iya siffanta shi da rashin tunani da rashin aiki da ƙwaƙwalwar shi. Kamar mutum ne ga rana komai kana gani, sai ya taimaka, a'a, a sayo min batar, a sayo min sabo hitila, ni ban san hasken ranan nan, sai dai in dinga haska hitila ta. Da Allah an gan shi, da Allah mi za a ce mishi? A gaba ku ci za a doke shi. To shine kwatankwacin mutumin da za a kai mai magana sunna, a kai mai magana hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ce shi ba ruwan shi da wannan hadisai. Kwatankwacin wannan mutum kenan. Malamai suna karantar da mu ta'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akbara wa ijtinabu ma nahu anhu wa zajara wa an la yu'badu Allah illa bima shara'a. Ta'atuhu fi ma amara, yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya cikin abin da yayi umarni. Daga cikin sharaɗin cewa ka yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ya zamanto akwai biyayya da kake mishi cikin dukkan abin da zo da shi. Shi yasa wani hadisi na Amr bin Asim, mamance ba, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku bai zama cikakke, bai samun kamala ta imani, sai ya zamanto hawahu, ma'ana sarran shi, sai ya zamanto mai bi ne ga abin da zo da shi, yana bin abin da zo da shi. Wata rana an zo an ma Imam Malik tambaya, wai Imam Malik, me sunna? Ba mu labari ya Imam Malik, menene sunna? Imam Malik ya ce sunna shine sunan da dukkan abin da ba shi ba. Ma'ana duk abin da aka ce ma sunna, to shine sunna. Duk abin da aka ce ma bid'a, to wannan bai cikin sunna. Watala sai Imam Malik ya karanta faɗa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqima.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Imam Malik ya karantar da masu tambaya da almajirai cewa abinda ake nufi shine faɗa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa anna hadha sirati mustaqima, lalle wannan hanyar tawa to ita ce hanya ta bi wadda take ita ce akan daidai, babu karkata a cikinta. Fattabi'u, ku riƙi wannan hanya, ita ce abin koyi, ita ce abin aikatawa, ita ce za ku dinga ɗabbaƙawa tsakankaninku da matattakinku, tsakankaninku da maƙotanku, tsakankaninku da abokanan zama, ku dinga aiki da sunna. Fala tattabi'u subul, kakku bi yan hanyoyi. Wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya yi wani zane dogo haka, ya tahi ya miƙe, yanzu yan yaba suke tudurwa, ya miƙe tudurwa, sai ya zo dabra wannan zane, ya yi wasu guntayen zanuka ga sunan, ya ce wannan shi ne tafarki na musulunci. Wannan da ya miƙe, wannan gunta hanyoyi ɗin nan su ne hanyoyi da shaidan Iblis, wanda ba dare ba rana ya fake yana ta kai kawo, sai ya halakar da al'umma kan bidi'o'i, sai ya ƙawata musu, sai ya sanya musu abubuwa daban-daban wanda ba a yi umarni ba. To daga ciki ta'atuhu fi ma amara, yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya cikin abin da ya yi umarni. Dan uwa, ka a ce ga abin da manzon Allah ya umarni, ka ce ai hadisi ne, hadisi yana ka saɓani. Kai ne jahili. Babu inda hadisi ya ka saɓani, babu. Kai dai kike ka saɓani. Akwai wanda ya ka saɓani irin ka da za ka taƙi aiki da maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Imamu Malik, Abu Hanifa, da waye, Shafi'i ko Da Ahmad bin Hanbal ba su ne jigajigan malaman sunna ba a duniya, wanda su ne suna da mazhabobi? Akwai mazhabin Malik ko akwai mazhabin mai Abu Hanifa, akwai Ahmad bin Hanbal, akwai Shafi'iyya. Dukkaninsu suka ce idan kuka ga hadisi wanda mun haɗi wata fatawa ko mun ba da wata amsa wanda ya ci karo akan wannan hadisi, ma'ana yin saɓani suka raba hanya, to ko da ba ma raye, mun shaida muku cewa ku aje wannan fatawa tamu, ku aje wannan fahimta tamu, ku yi aiki da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kalli mai Akhdari kusa kusan nan, Abdurrahman rahmatullahi alaihi, ina ga da rasuwar za kusan kai shekara 400 ko, mutumin Aljazair. Littafin Allah sun ya mishi albarka, malamai suna kiran shi mai rariya mata ta sallah ko. Yace kai baligi, kakkai sake ka aikata wani aiki kowane iri ne sai ka san hukuncin Allah a cikin wannan aikin da zaka aikata. Wallahi da mun riƙe wannan magana, wannan nasiha da ya muna, wallahi da wasu abubuwan mun huta da sabanin da ake samu. Manyan malamai ne. Yace kai koyi da masu bin sunnan manzan Allah. Sai yana sai ya karantar da kai, kai mai Akhdari, cewa su waye suke koyi da sunnan manzan Allah. Yace su ne suke wanda suke umarni cewa abi sunnan manzan Allah, kuma suna tsawatar da cewa ka abi hanyar miyagun malamai masu umarni da mai saba ma Allah. Ka karanta Akhdari, ni ma na karanta. Ɗan uwa musulmi, ya kamata mu zo mu aje san ranmu, mu aje a'a wai akwai wani wanda yake tafa wallahi hijabin nan gaskiya ne, amma tun da yan izala suna sashi, ni wallahi ban sashi. Wai bai umarta mata ya sa. Subhanallah, dan izala za ka yi ma addini ko Allah za ka yi ma addini? Ai izala kamar izala cewa da aka ture bid'a, kanka ce dan izala shi ba dan izala shi ba bai bi ne. To da yawa wasu abubuwa suna faruwa wata saboda wasu abubuwa na zuciya. Akwai ɗan saɓani tsakankani da wani, a'a shi kenan ba za a aiki da hadisi ba. Subhanallah, kanka kanma. Saboda ka yan uwa musulmi, Ibn Qudama rahmatullahi alaihi ya yi wasu maganganu, ya ce tiba'u sunna, riko da sunna, riko da me? Da sunna tana sa ka dace, ma'ana tana sa ka yi aiki daidai kamar yadda shari'a ta yi umarni. Riko da sunna yana kawo rahatul qalb, zuciyarka za ta huta. Wada'atul badan, jikinka shi ma zai saraya, zai samu natsuwa, zuciyarka ta samu natsuwa, jikinka zai huta, zuciyarka ta samu natsuwa. Riko da sunna, riko da sunna yana kumburar da shaidan, yana sa shaidan ya ji haushi, dan shi shaidan kullum sai kai mai ya batar da al'umma domin ya samu waɗanda mai za a je wuta tare da su. Riko da sunna ya ce yana tabbatar da mutum akan tafarki madaidaici. Daga cikin fawa'id na riko da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in kana aiki da sunnoni da manzan Allah ya karantar, manzan Allah ya nuna ya karanta da mu cewa gobe kiyama za a zo a kasan auna, to inda ta ɗanta wai ɗin nan sai a duba akwai na filfili, eh akwai, sai a ɗobo a ƙara. Riko da sunna yana kawo haɗuwar kai, yana kore fitintunu, yana kore saɓani, kamar yadda Allah ke cewa falyahdhir alladhina
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ce falyahdhir alladhina, na'am, yukhalifuna ko an amrihi, wayannan da suke ƙoƙarin saba wa mai umarni na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to su yi taka tsantsan, su shiga taitayinsu. In ba su gyara ba, an tusibahum Fitina, Allah zai iya auko musu da wata irin musifa. Fitintunu ga sunan sun yi yawa, yaƙe-yaƙe, babu zaman lahiya. Ya daga cikin kin aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saɓani tsakankanin ɗa da uba. Duk wani saɓani da ke gani, mafi agalibiya san zuciya ne ke kashi, san zuciya. Tunda shi ne mai duk wani sabo, kamar yadda mai Ibn Rajab rahmatullahi alaihi yake cewa duk wani sabo tushen shi shine mai daga san zuciya yake tasowa. Duk wata bid'a da kaga tana yawo, daga san zuciya ne take tasowa. Ko kuma Allah ya ƙyale ku sai kun je kiyama, ko tun daga kabari Allah ya azabtar da ku da azaba mai raɗaɗi. Ya tabbata ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za a zo bakin haud, ma'ana ƙorama, kowa zai zo kishirwa ta dame shi, an gangaro, jama'a sun yi arihi guda sun taho, sai ga mala'iku suna ta koran wasu mutane. Ma'aiki na cewa ummati, ummati. Mala'ikun ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ba sa daga cikin al'ummarka, ba sa daga cikin al'ummarka. Saboda me? Baddalu, sun canza sunna, suka canza, suka amshi bid'o'i, kuma suna faɗa da sunna. Duk wanda ya riko da sunna suna faɗa ka abishi, suna ɓata mai suna. Baddalu. Kaga daga cikin illolin bid'a kenan. Bid'a bata ce. Wa kullu bid'atun dalala, wa kullu bid'atun dalala. Dukkanin me na'am bid'a bata ce. Wa kullu dalalatin fin nar. Dukkanin kuma me bata makomata shine wuta. Ƴan uwa musulmi, wallahi malumma sun karantar da mu ababe da dama, amma kash, wurin aiki nan ne ƙalubale yake, nan ne mai ƙalubale. Sai ka je ka ga malami, amma gidansu in ka kalla shi da kansu ya san akwai matsala, kuma ya ki tsayawa ya gyara. Wa zai gyara maka? Ko sai ka zama lagwani? Na'am, an san lagwani aiko. Me aikin lagwani? Na'am, ya haskaka a gani ko? Amma shi me yake faruwa gare shi? Na'am, yana ƙona kanshi. Wa zai gyara ma? Malami ya yi bayani akan tarbiyya, wa zai je gyara maka kai mahaifi? Sai ka tahi gobe kiyama kun haɗe, kowa na ba hannu, ɗana ƙoƙarin ya kamo ka. Lokacin da kana buƙatar ka gyara abin, a lokaci ya ƙure. To ‘yan uwa musulmi, ƙalubale kamar yadda dai maganar ta farko, dole sai an dawo gare ta. Harkokin nan na ilimin nan a karantar da al'umma, su kuma mutane su yi haƙuri su dinga zuwa majalisun karatu. Sai ka ga mutane malam su ta hira, su ta hira, wani ma yana aika ƙarfe 10, wani ƙarfe 11, wani har 12 na aikawa a waje yana hira, amma bai iya cire minti 10 ko minti 5 ya je ya zauna ya buɗe littafin Akhdari, ya buɗe littafin Ƙawa'idi, ya buɗe littafin Risala ko Izziya, ya ɗauko Ƙur'ani, ya ɗauko hadisi arba'una hadith. Wannan hadisi, wannan arba'una hadisi, ‘yan uwa musulmi, na Imamun Nawawi, an yi kyakkyawar zuciya, an tattara hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya mu aikin albarka. Zai yi wahala ka shiga gida ko lungu da sako na al'ummar musulmi face sai kaji akwai sunan wannan littafi na mai arba'una hadith. Kyakkyawan niyya, amma sai ka koma can kuna hira, ke ma ki koma can kina hira, haka za ku kare cikin hiran nan, ba za ku je gyara ayyukanku ba. ‘Yan uwa musulmi, duka wannan sunna wadda ake faɗa cikin karatu ne take, sai an ji an yi karatu, sai an ji an yi karatu, a karantar da mata addu'o'i da suka inganta daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Don su kauce mu zuwa gidan bokaye da 'yan bori. Ku waɗanda kuke nan gaba iyaye, ba ku tsawata musu, ba ku karantar da su, sai Allah ya tambaye ku, sai Allah ya tambaye ku akan tarbiyya. Saboda haka sunna shine ka ba ɗiyanka tarbiyya, ka karantar da su maganganu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma ya muke a yau? Ya muke a yau? Ya gidajenmu suke a yau? Ka je ka kalla, akwai sunna a gidanka? Akwai sunna a gidana? Ka haka muke. Sai ciyo da ya lallaɓe ya shigo cikin zukatan mutum da bar sunna, sai faɗa da juna, sai faɗa da juna. Maimakon ku iyaye ku gaya ma ɗanku magana mai kyau, sai ka ce ka tsaya kana biyan malumman nan ɗan izala, ka ce wai ba an ce ɗama laya haramun ne, ɗama kaza haramun ne, tsaya ka gani a shiga gaban ka kai kaza kaza, shi kenan kai ma sai ka bi su duk ku halaka gaba ɗaya, duk ku halaka. Wai har kamance tun baka zo duniya ba Allah ya riga ya rubuta komai naka cewa ba abin zai samar da kai, zai same ka sai abin da Allah ya rubuta ma. Har kamance da wannan hadisi saboda ba ka san karatu, ba ka zuwa makaranta. Tun kana digon maniyi ka koma jini, duka shi Allah bai iya tsare ka sai ka zama ƙato ya ƙyale ka. Aka illa jahilci kenan. Shi yasa malamin da zai magana kan ilimi, wallahi sai an kuma kan magana ta ilimi, sai an kuma gare ta. To halayyar da muka samu kan muke nan, sai ka samu ji a yau ana da'awa, masha Allah, alhamdulillah, gaskiya tahiya malamai na sunna sun yi ƙoƙari, kuma Allah sa kan ya musu da alkhairi yadda suke shiga lungu da saƙo, kwararo, babu ruwa, babu lokacin ruwa, babu lokacin damuna, babu lokacin sanyi. Ga ai lokacin sanyi ne, kowa ya takubi ya ma hannun shi haka, amma ana gabatar da me magana Allah. Allah sa kan ya wannan ba Allah da alkhairi. Yan uwa, sai an yi ƙoƙari an jajirce, kowa ya ai ƙoƙari ya tuna me san rai. In an ce ga hadisi, to kai aiki da shiga ka ce a hadisin nan yin aiki da shi fitina ce, saboda haka ba mu son hadisi. Subhanallah. To kamar yadda muka faɗa barko, ba wani wanda isa shi rayuwa babu hadisin manzon Allah. In ba haka ba, idan ibadar nan tashi sunanta matatta, sunanta haba'an mansura, ta tafi ta zama iska, Allah bai santa. Ta shiga cikin me amilatun nasiba, an yi aiki amma aiki ba aiki dan Allah ba, aiki na wahala. Allah shi kuma ya ƙi amsa wannan aiki. Allah bai san wannan aiki. Saboda haka ‘yan uwa, iyaye da kakanni, maza da mata, wajibinmu ne mu amshi kiran Allah, mu amshi kiran Allah. Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul la'allakum turhamun. Haka Allah ya ce, ku yi biyayya ga Allah, ku biyayya, ku riƙe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la'allakum turhamun. Tabbas sai Allah ya muku rahama, ya ji kanku, ya tausaya muku, ya tausaya muku. Ya sa manzo Allah ba tikite, ma'ana ba da lasisi cewa man salaka tariqan, dukkanin mutumin da ya riƙe hanya, yalta musu fihi ilman, shi na bi da ilmi kan wannan hanya, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Dan duk yadda kake so ki san ki sunna, duk yadda kake so kai sunna, in baka zuwa makaranta, baki zuwa makaranta, muka bar zuwa makaranta, muka bar zuwa wajen malamanmu na zaure, wallahi sunna faɗa ne muke, an ba za mu yi ta ba. Dan ba a sunna da jahilci, ba a sunna da me, da jahilci, da molanka, da ina gani a'a ya hi dacewa. Dole sunnan nan ta zama to me magana ce ta Allah, magana ce ta Annabi Muhammad, magana ce ta ɗaya daga cikin sabon manzon Allah, magana ce daga cikin tabi'a ko kuma me tabi'in tabi'in. Amma duk abin da ina gani a'a haka ya kamata ka yi, in an ce ina dalili, ka ce a ni ma na ga ana yi ne, ni ma shi sa nake yi. To dan uwa, ka sani kana kan rame na halaka, ko ka sani ko baka sani ba, kana kan rame na halaka. Gwanda ka je ka biɗi ilimi na gyara wannan al'amurra naka ko ka kuɓuta. Tamassak bi hablillahi wattabi'ul huda wala takun bid'iyan la'allak tuflihu.
Ka riƙe littafin Allah, ka riƙe shiriya ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko za ka samu rabauta. Ana nuna min dai lokaci yayi. Ɗan uwa, inda muka yi daidai, Allah shi ba mu lada da mu da kusura ga baki ɗaya. Inda muka yi kuskure kuma, dama mu kayanan almajirai ne, karambani dai ne da wanda suka yi ƙoƙari suka safi kan wannan guri, ba gurinmu ne ba. Allah shi ya muna da ku da kusa ga baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.